Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Abu Turab. A shirin da ya gabata, mun tsaya wajen da take cewa ina son sadari, idan ban same sa ba zan iya rasa rayuwata. No daughter, ki daina faɗar haka, shi wane ne dama zai ce baya son ki? Zan ga Alhaji Sule, za mu yi magana. Kwantar da hankalinki, share hawayenki. Lokaci ɗaya ta saki cikinta, tana da yaƙinin za ta samu Aliyu Bamalli a matsayin mijin da take so. So mai saurare, sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Abu Turab babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Aliyu ne ya ɗago kansa da mungun mamaki yana kallon Alhaji, wanda ya tsare sa da ido, da shi har Alhaji Sule yana buƙatar jin ta bakinsa. A zahirin gaskiya, Alhaji, bana ra'ayin aure a wannan lokacin. Haka kuma ina da mata, sa'annan kuma ni bana son Naina. Yana magana ne tun daga ƙarƙashin zuciyarsa. Nina da ke tsaye a ƙofar shiga falon tana jin tattaunawar da Alhaji Canji ke yi da Turab. Kalmar Abu Turab ta daki ƙirjinta na cewa baya santa. Sulalewa ta yi akan gwiwoyinta, hawaye na ambaliya akan fuskarta. Yanzu kai dan baka da kunya, ka dubi tsabar ido na ka faɗa min wai baka son Naina? Kana cikin hankalinka kuwa? Murmushin takaici Aliyu yayi yana faɗin, ina cikin hankalina kuwa. Iyakar gaskiya ta nake faɗa maka. Na rantse maka da Allah bana son Naina Canji, bana jin ta ko kaɗan a zuciyana. Haka bana yi mata soyayyar aure. Ba su yi aune ba suka gane na Canji durƙushe a gaban Aliyu Bamalli. Hawaye na rolling akan fuskarta take faɗin, ka taimake ni ka yi min rai, ina son ka Aliyu, da gaske kai zuciyata ke so, wanda ba ta hango waninka, idan ban same ka ba zan iya mutuwa. Ta ƙarasa maganar cikin fashewa da wani sabon kuka. I'm sorry Fatima, ko kaɗan ba na son ki, ba na ra'ayin mace irin ki, wayayyar mace wadda ta fito daga gidan masu hannu da shuni, matsayin mu ba ɗaya ba ne. Ke kina yar mai kuɗi, ina ɗan talakawa likis. Nena, akwai maza da yawa a duniya masu buƙatar soyayyar a kanki, aure su. Haka suna son ki sabida Allah, ba dan abin da kika mallaka ba. Sagir yana son ki, yana matuƙar ƙaunar ki, na ga haka cikin idanuwansa. Sagir love you a lot. Ya isa haka, ta faɗa da muryar kuka. Ba Sagir nake so ba, kai nake so Aliyu. Me yasa baka da tausayi? Ta ƙarasa maganar tana saka kanta a cikin cinyoyinta. Tana wani irin kuka mai fitowa tun daga ƙarƙashin zuciyarta. Daga Alhaji Canji har Alhaji Sule daskarewa suke a wurin, suna ganin sabon al'amari mai wuyar misaltuwa. Kaki ɗin motar da ta ba su ya ciro daga cikin guga shaddarsa Hilton, wadda ya tabbata ko sati 2 bata yi da yi masa kyautar ta ba, ya damƙa mata a hannunta. Faɗin yake, ga motar kinan Miss Fatima Canji, daga yau na aji aikin da nake yi a tare da ke. Ina maki fatan alkhairi. Da haka ya miƙe da sassarfa ya bar falon, tana jin fitarsa daga falon da gudu ita ma ta bata zuwa nata ɗakin, ta murzawa ƙofar jaki. A ƙasa ta zube tana wani irin kuka mai taɓa zuciya.
Kwance yake akan doguwar sofa, sai dai ba barci yake yi ba, tunda abin ya faru ya kasa samun nutsuwa. Mamakin wannan rikitaccen al'amarin yake yi, tamkar a mafarki yake ganin haka. Wai shi ne na canje ke yi wa soyayyar aure? How comes? Yaya, yaya Abu, ka tashi mu yi assignment mana, na san ba barci kake yi ba, gobe zan yi submit ɗinsa. Tashi zaune yana kallonta da wani irin yanayi a fuskarsa. Wata bingilar rigar barci ce a jikinta, iyakar ta gwiwa, kalar pink mai kyau. Babu bra a jikinta, haka ya ƙara bayyanar da nishaninta. Zama ta yi a jikinsa tana turo baki, "Ni dai ka yi min barci nake ji. Da ka bar ni anti ta ji da ni giwa, da yanzu muna can a tare. Ina yi maka magana sau biyar baka ansa ni ko da sau ɗaya ba ne." Kiss ya manna mata wuyan ta ture sa take cikin shagwaba, ƙugun ta ya riƙe gami da lumshe idansa. Ina jin sabon son tana huda duka ilahirin jikinsa. Murya can ƙasa yake faɗin, "Bari sai da su ba mu yi assignment ɗin. Yanzu mu tafi, ki bani alƙawarin da kika yi min a shekaran jiya." Ɗaukar ta yi cak zuwa master bedroom ɗinsa. A wannan daren Nur ba ƙaramin wahala ta sha a hannun Abu Turab ba. Da asuba tana barci yi mata assignments ɗin chemistry, sai tunanin ta yake a ransa, dama haka aure yake, ya tsaya yi wa antinsa gardama. Sai kusan ƙarfe 6:30 Nur ta shiga buɗe idanuwanta da suka yi mata sukutun saboda tsabar kuka. Ƙoƙarin sauka take yi akan bed ta fasa wata irin ƙara. Babu shiri ta koma ta zo na gami da fashewa da kuka. A hankali take kiran sunan anti. Haka yi daidai da shigowar Aliyu cikin ɗakin. Da sassarfa ya iso gare ta yana mata sannu, wata uwar harara take bin sa da ita mai cike da jin haushinsa. Zai ɗaga ta ta fasa masa ihu tana kankame sa. Haka lokaci ɗaya ta fashe masa da kuka. Da ƙyar da su ɗin goshi ya samu ya yi mata wanka, ko shi sai da ya sha fama. Bayan ta yi sallah ya haɗa mata tea rabin kwaf kurum ta iya sha ta ijiye, a nan ya ɓalla drugs ya bata. Kusan ƙarfe 7:30 ta samu barci, a haka take yi masa rigimar ita school za ta tafi. Uncle Chemistry zai zane ta idan ba ta yi assignment ba. Da wa'annan surutan ta yi barci, still hawaye na zuba a fuskarta. Murmushi kuyi Turab yake yi. Harshe ya ciro yana lashe hawayen yana faɗin, "Ina son ki Nur. Allah ya miki albarka, Allah ya baki ‘ya'ya na gari masu kama da ke." Da kansa ya je school nasa ya korafi akan Nur ba ta jin daɗi, amma ga assignment nata wanda za ta yi submit a yau. Bayan ya yi mata ya koma don karta tashi baya kusa tunda anta ta tafi Giwa a jiya. Alhaji Canje cikin kwana 3 da ya ga yana son rasa Naina ya samar masa bizar fita waje da shi da Naina da kuma Mami. Naina ta zaɓi su zauna a ƙasar England na ɗan wani lokaci don kai ta manta da rayuwar Abu Turab, duk da ta san zai yi wuya ta fidda su a ranta. Sakir kuma tun daga ranar ba ta ƙara neman sa ba, zai kira ta waya sau 20 ba za ta ɗaga ba. Kullum cikin turo mata text ɗin ban haƙuri yake. Homi kuma ta koma gurinsu bayan sun yi kace-kace da Alhaji Canji akan ya yaudare ta yaƙi aurenta, haka ya bata mata rayuwarta. A jira don gaba kaɗan abin da zai biyo baya, don ba za ta taɓa ƙyale sa ba, da yake ɗan duniya ne ko ɗar bai ji a ransa ba, illa ya ce su zuba su gani shege ka fasa. Muddin ta ci gaba rabin rayuwarsa zai sa a ɓatar da ita da duka ahalinta. Few months later, Abu Turab ya samu aiki a wani babban kamfani da ke Lagos ta hanyar baban Mamdud, wanda a duk bayan sati 2 yake zuwa Kano yana ganin Nur da Anti, wanda ita ma karatun ta ya riga da ya miƙa. Yanzu tana SS3, ta ƙara wayewa da gogewa, haka ta ƙara zama cikakkiyar mace. Jikinta ya yi wani irin bulbul, alamar ya fara samun hutu. Har yau har gobe Abu Turab bai taɓa faɗa wa Anti sanadiyar barin aikinsa ƙarƙashin Naina Canji ba. Wata rana ne Alhaji Sule da ya zo zance wajenta yake faɗa mata, wanda ta sha mamaki, babu laifi tana sakewa da Alhaji Sule a yanzu. 2 years later, gama makarantar Nur da auren Anti duka ya faru a cikin shekara 2, har da haihuwar ɗanta namiji mai suna Yusuf wanda suke kira Abba. Ba ƙaramin ji da shi Abu Turab ke yi ba, muddin zai zo Kano da tsarabar abbansa Yusuf yake zuwa, ko da bai yi wa kowa tsaraba ba. Nur ta koma Lagos wanda Abu Turab ya siya musu gida a can, sai dai sukan ziyarci Anti yawancin lokuta. Ita ma Nur har yanzu haihuwar ta shiru, wannan shekara sai da ya biya musu hajji shi da Anti da kuma Nur.
Ya yi roƙon Allah ya ba sa haihuwa, wanda rashin haihuwar ya fara damunsa ba kaɗan ba. Yana samun hope a wurin antinsa, tana masa misali da kanta. Ta nan ne kawai take samun kwanciyar hankalinsa. Ranar Juma'a ya zo Kano, wannan karin shi kaɗai yake banda Nur, wanda anti ta sha mamaki. Tana saving ɗinsa tana tambayarsa me yasa ya taho ya bar Nur. Anti, ki bar Nur kawai da rigima, university take so ta wuce, ni kuma na faɗa mata bana da ra'ayi, ta faɗi duk abin da take so a rayuwa, muddin bai fi ƙarfi na ba zan yi mata, amma ban da zancen shiga university. Har mota na sa a kawo mata a Kwatano, amma ta ki karɓa. A kwanakin nan cikin rigima muke. Ya langabar da kai yana faɗin, anti baki gana rame ba dan Allah. Ya ƙarasa maganar tamkar wani ƙaramin yaro. Hararsa ta yi ta zauna kan kujerar dining tana danna wa Nur kira a waya, tamkar jira ake aka ɗaga wayar. Cikin sanyin murya Nur ke faɗin, anti na wuni? Mun wani lafiya Nur, ya kike? Ina lafiya anti, ina my boy? Boy yana lafiya, sai rigima. Kai anti baya da wata rigima. Dariya anti ta yi ta ɗaura da faɗin, shine kika ƙi biyo yayanki ko Nur? Tana jiyo dariyarta a hankali tana faɗin, ba na son tafiya a mota anti. Daga Lagos zuwa Kano akwai wahala, shi kuma yaya yana son tafiyar mota. Haka kuma ina da matsalar ciwon baya, shi yasa kawai. Ai ya ce kwana 2 kawai zai yi. Hira sosai suka yi da antin nata, wanda ta ɗebe mata bacin ran yayin nata. Duk yadda anti ta sonar ta faɗa mata ko akwai abin da Aliyu ke yi mata, ta ki bata damar hakan. Shi kam Aliyu ko a wannan stage ɗin yana alfahari da nuna kasancewar ta mahaɗin rayuwarsa. Duk yadda suke da anti, bata taɓa gaya mata matsalar aurensa ita da Abu Turab ba. Tare dukansu suka kalli Doctor Nur da Aliyu. Dan murmushi Dr. Khalil ya saki yana wasa da pen ɗin hannunsa, yake faɗin, ba wani abin tashin hankali ba ne Mr. Bamalli, sperm ɗinka kawai muke buƙata. Za mu saka sa a jikin matarka, insha Allahu wannan karin za a dace. Kwana 2 kawai na baka ka yi tunani. Bayan sun fito daga clinic ɗin, Nur cikin mota kuka ta fasa mata. Ka gani ni ba na son haihuwar nan, mai bi ma mutuwa zan yi, dan Allah mu haƙura. Kuka take yi tsakaninta da Allah tana yarfa hannuwanta. Fakin yayi gefen titi ya jawo ta a jikinsa yana faman lallashinta. Babu abin da zai faru Habiba ce, lafiya zaki haihu, ki daina ɗaga min hankali kin ji. Wannan satin idan an yi aiki an samu nasara, wani watan Kano zan kai ki ki hutu. A jirgin sama za mu tafi, kin ji ko baby na? Tana kwance a jikinsa amma ita kam tsoro take ji. Naina canji ta yi crossing legs ɗinta a katafaren ofishin Dr. Khalil Bakori, tana juya kaki ɗin hannunta. Cikin taushin murya take faɗin, tun daga kan 1 miliyan zuwa 10 miliyan zan iya baka in har ka yarda zaka saka sperm ɗin Aliyu Bamalli a cikin mahaifata. Tsatsansa nake so ya fito a cikin jikina, ko da bai aure ni ba zan yi alfahari da hakan. Dr. Khalil ya yi wa Naina umarni akan ta kwanta wani ɗan ƙaramin bed wanda marar lafiya ke kwantawa yayin da likita ya buƙaci hakan. Cikin sauri yake komai, sai haɗa gumi yake yi, ya saka gloves a hannunsa, sa'an nan ya shiga haɗa wasu irin abubuwa. Umarni ya yi wa Naina canji akan ta cire pants ɗinta, babu musu ta cire, sai da aka sage kafafuwanta akan wani ƙarfe sa'an nan ya fara aikinta cikin ƙwarewa. Naina ta ji zafi sosai, haka ta daure har aka gama. Bed rest aka bata na awa 3. Ko da Aliyu ya kawo Nur a hospital, barin ta yi ya tafi dan suna da meeting. Haka Nur ta shiga a tsoraci, allurar barci kurum Dr. Khalil ya yi mata. Some hours later, Naina ta biya Dr. Khalil 5 million, sauran 5 million sai aiki yayi kyau. Misalin ƙarfe 5 Nur ta farka da wata irin mutuwar jiki. Ganin Aliyu ta yi zaune a kanta ya zuba mata ido, shi ma taimaka mata ta tashi zaune, gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta. Cikin ganganin lokaci ya kira dakta, tamkar gaske ya shiga auna Nur yana faɗa wa Aliyu an yi aiki cikin nasara, za su iya dawowa nan da wata 2. Godiya sosai Aliyu ya yi masa. Ɗaukar Nur ya yi cak zuwa mota. Dr. Khalil yana mamakin wannan wani irin so ne Abu Turab ke yi wa matarsa. Wasan gaske har kusan wata 3 su Aliyu shiru suke ji. Sun koma ga Dr. Khalil ya fi sau 5 ya faɗa wa Aliyu, sai dai idan matarsa ce ba ta da rabon ta haihu. Shi yasa.
Sayinsa suka yi sosai a tsakaninsu. A fusace Aliyu ya bar hospital ɗin. England, wannan wani irin amai ne kike yi haka, Naina? Na shiga uku ne Zulfa'u, yau me zan gani haka? Nan take ta kira Daddy a waya wanda baya ƙasar, yana ƙasar Japan. Nan yayi umarnin a kai ta hospital, zai shigo zuwa gobe. Babu masu Hajiya Zulfa ta shirya ita da Naina wanda ta yi fayau, ta yi wata irin rama ta zabge ta bata hankalinta. Lokaci ɗaya ba ta cin komai sai bakin shayi. Ko shi da ta gama take amaye sa. Hankalin mami ya yi masifar tashi, addu'a take yi a ranta, Allah sa Naina ba abin kunya ta yi masa ba. Hawaye na zuba a idon ta suka yi sa asibiti. Gwajin farko likita ya tabbatar masa Naina na da cikin wata 2 har da sati 2. Limshe ido Naina ta yi tana murmushi a hankali. Zubewa akan couch mami ta yi tana zubar hawaye. A fusace ta fisgo Naina tagwayen mari ta bata har kwara biyu. Shaƙo ta zai tana faɗin, "Don ubanki, kafin ki kashe ni, ni zan kashe ki Naina." Ko a jikin Naina wanda likitan ya sha mamaki, cikin ɓacin rai take faɗin, "Calm down mami, ba fa cikin shege ba ne wannan da ubansa, ba ta hanyar zina aka same sa ba." Mami ta ƙurawa Naina ido, bata ce komai ba, ta juya ta bar ofis ɗin. Haka ta koma gida tana sharɓar hawaye. Bayan fitar mami, cikin harshen Turancin baturen likitan ke faɗin, "Kina ganin yarda mahaifiyarki ke zubar hawaye akan kin cikin shege shine ko a jikinki?" Wani irin irritated look ne nake yi masa. A fasace ta juya ta bar masa ofis ɗin, duk da jirin da ke ɗibar ta bai hana ta yi wa ɗan taxi kwatancin wurin da suka sauka ba. Ko da ta koma bata ga mami a falo ba, bata damu ba, ɗakin ta ta wuce. Wani irin zazzaɓi ya rufe ta lokaci ɗaya. Haka ta kwana tana yin sa. Karfe 10 na safe ta ji muryar daɗin tana buga mata ƙofa cikin wani irin tashin hankali tamkar zai karya ta. Jiri na ɗibar ta ta zo ta buɗe mata ƙofar, a nan ta zube ƙasa a some. Kusan awar ta 3 bata san inda take ba. Buɗe idon da za ta yi suka yi ido biyu da mami, wanda kallo ɗaya ta yi mata ta san ta sha kuka. Ganin ta tashi, mami ta je ta kira dakta, sai gasu sun shigo tare da daɗi. Ido ta zuba wa dadinta wanda babu alamar fara akan fuskarsa. Nan take jikin Naina ya ɗaurawa. "Dakta, ba ma buƙatar wani abu, kai ka ba mu takardar sallama, jirgin ƙarfe 2 za mu bi zuwa Najeriya." Wannan magana ta arziki bai shiga tsakanin Naina da dadinta ba. Sai saƙon harara. Uncle Salim ne ya zo ya ɗauke su a airport. Umarnin daɗi ya yi wa Salim akan ya kai su gidan Alhaji Sule da ke Mascarot. Dan ya samu labarin Abu Turab yana Kano, a yi ta ta kare dan hukuma ce za ta raba su da shi. Nur na zaune a falo tana yi wa Little Yusuf wasa cike da sha'awa. Abu Turab na zaune a kan rug yana lunch. Anti kuma ta shiga wanka. Sallamar mai gadi suka ji a bakin ƙofar shiga falo. Tsam Abu Turab ya miƙe ya nufi ƙofar. Nan baba mai gadi ya tabbatar masa da suna da baƙi. "Je ka shigo da su." Da sauri ya kalli Nur wanda ta yi rolling kanta da veil ɗin bakar a baya. Tana cikin shigar Arabian gown, da alamar dai fita za su yi da Turab take jiranta. Jin baƙi ya sa ta haɗa ranta. "Ni dai wallahi yau ba zan yarda ba, babu ruwana da wasu baƙin anti, na riga da na fito kicin, gidansu Bikira zani." Daidai lokacin da anti ta fito tana murmushi take faɗin, "Aiko dole ki shiga kicin, muna da baƙi." Shanye da toka take faɗin, "Akwai snacks da drinks, ai ya ishe su." Dariya sosai Aliyu ke ya tsagaita dariyar ne sakamakon ganin waɗanda ke shigowa a falon. Haka lokaci ɗaya ya ji wani irin faɗuwar gaba, a rikice miƙe yana kallon su. Anti ce ta tarbe su da fara'a tana faɗin su zauna. Alhaji Canji banda mangon kallo babu abin da yake aikawa Abu Turab da shi. Kallon sa ya maida kan Naina, yana yin ta yake kallo tamkar ba ita ba. Cikin idanuwanta yake kallo wanda babu wadatar barci a jikinsu. Bata damu da mutanen da ke kallonta ba, da gudu ta zo ta shige jikin Abu Turab, lokaci ɗaya ta saki kuka. "Ya Rabbi, Naina, menene?" Ya ɗago fuskar ta gaba ɗaya baya jin zuciyarsa daidai. Kowa daskarewa ya a falon yana kallon su, idanuwan Nurkar a kansu. Juyawa ta yi za ta bar wurin, anta ta yi saurin rikota. "Da wannan za ka saka mana Aliyu, ba mu taɓa tunanin haka daga gare ka ba." Ya kayan muryar mami a kansa. A rikice saki Naina ya juya kan mami yana mata kallon tuhuma. "Ban fahimce ki ba mami, wai me ke faruwa? Kun sa na ruɗani." "Ba ka shiga ruɗani ba ma tukunna, sai na ɗaure ka, ka zauna a gidan yari." Ya tsinkaye muryar Alhaji Canji a kansa. Kansa ya riƙe yana jin maganganunsa na samun wurin zama a zuciyarsa. Duk da ba fahimtar hakan yake yi ba.
Cikinka gare ni wata 2, Aliyu, ya tsinkaye muryar Naina a kansa. Ido ya zuba mata kamar da wani yare take magana, baya ma fahimtar abin da take faɗa. "No," yake faɗa yana toshe duka kunnuwansa biyu. A gigice ya isa ga antinsa wanda ta gama sandarewa a wurin. "Anti, ki ce mafarki nake yi, don Allah," ya yi maganar jikinsa na mungun kaɗawa. Anti tana iya rantsewa tana jin bugun zuciyar Abu Turab. Gumi fito masa yake yi ta ko'ina, duk esin da ke aiki a falon tamkar yana cikin rana. Anti ta damƙe hannunsa tana faɗin, "Ka natsu please Aliyu, babu abin da zai faru, ina tare da kai." Da ƙyar ta samu ya zauna kan kushin, har lokacin jikinsa karkarwa yake yi. A hankali Nur ta sulale ƙasa, hawaye na ambaliya a fuskarta. Antu ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana roƙon Naina akan ta taimake ta ta faɗa mata gaskiya. Ɗan murmushi Naina ta saki ta zauna, ɗaya bayan ɗaya take kallon kowa a falon. Sun koyar da kanta ta yi a ƙasa ta soma ba su labarin yadda aka samu cikin, ba ƙaramin kaɗuwa kowa ya ba. Cikin minti 5 Dr. Khalil Bakuri ya hallara a wurin don Naina ta masa alƙawarin babu wanda zai kama ta, ya faɗi gaskiya ya yi tafiyarsa. Cikin inda inda Dr. Bakuri ya yi bayanin komai, kowa sai da ya girgiza a wurin. A fusace Ali ya yo kan shi, kukan kura a kansa yayi. Kwanci yake basa ta ko'ina, da kyar aka kwaci Dr. Bakura a hannun Abu Turab. Nan take Uncle Salim ya yi waya, babu jimawa sai ga polisawa aka tafi da Dr. Bakuri. Nan take Aliyu ya yanke jiki ya faɗi. Bayan ya farfaso sai surutai yake yi. Nur na tallabe da kansa tana kuka ita ma. Alhaji Canji ya yi rantsuwa Naina ba za ta koma gidansa da abin kunya ba, sai dai ta zauna a wajen Aliyu, idan ta haife masa ɗansa ta koma daga baya. Babu wanda ya bi ta kan Naina. Anti mace mai sanyin zuciya, ita ta baiwa Naina ɗaki ta yi wanka ta ci abinci. Da ta matsa a kai ta wurin Aliyu, lallashinta da so mai akan ta yi haƙuri tun da ba ta da lafiya. Ta faɗa mata haka saboda Aliyu baya ko son ganinta. Washe gari Aliyu ya koma Lagos shi da Nur, ya bar Naina a hannun anti. A cewarsa ya tsane ta, baya son ganinta. Kuɗi masu yawa ya zube wa anta akan ta kula da Naina da abin da ke cikinta. Kwance take a ɗakinta tana jin shigowarsa da kwantawar da ya yi a bayanta. Ƙala bata ce masa ba. Ya kira sunanta ya fi sau 5 bata amsa masa ba. "Yaya, ka fita a ɗakin nan. I want to be alone. Don Allah ka fita. Idan baka fita ba ni zan fita," ta yi maganar a sanyaye. Yanayinta da muryar tana ƙara hurting ɗinsa. Tsayawa yana kallonta, so yake yi ta kalli idanuwansa da yanayinsa ta ga shi ma ba zai iya yafe ma kansa ba hurting ɗinta da ya yi, duk da ya san ba laifinsa ba ne, kaddara ce. "Zuciyata na tare da ke, na sani, amma ajiyar kana a cikin wata, kaddara ce hakan. Kin fi kowa sani." Tana girgiza kai take faɗin, "Ni ban sani ba." "Ka daina yi wa kaddara sharri, ke kuma ki daina yi wa kaddara musu." Hannu ta saka a tafukan hannuwanta tana rufe idanuwanta take faɗin, "Ka fita Abu Turab, dan Allah." Karo na farko a cikin rayuwarsa da ta faɗi sunansa. Ba ta yi daga cikin ɗakin da sassarfa gami da ja mata ƙofar. Kwanciya ta ya gado ta ci gaba da kukanta wanda ya haifar mata da wani irin ciwon kai. Kusan wata 2 Nur ta kwashe suna rigima da Aliyu. Ta daina ba su haƙƙinsa, ta daina yi masa girki, sai dai ya yi take away a waje. Dukansu su biyu sun yi wata irin rama. Ranar wata Laraba ya shigo gidan fuskarsa babu walwala yake faɗin, "Ki shirya za mu tafi Kano." Shaye da toka take faɗin, "Babu inda zani." Bai ko kalle ta ba ya juya ya bar ɗakin, shirin sai ya ci gaba da yi yana gama haɗa jakarsa ta kayansa ya haɗa nasa. Tana zaune tana kallon irin ramar da ya yi. Da isar su Naina kawai suka sama a gidan. Anti tana gidan baffan mijinta da Allah ya yi wa ‘yarsa rasuwa. Sun yi mamakin irin canzawar da Naina ta yi, cikinta ya fito sosai. Da fara'ar ta ta tarbe su. Nur ce mai ƙarfin halin gaishe ta, cike da tausayi take mata, "Yaya jikinta?" Karo na farko da Nur ta ji tausayin Naina a ranta. Da ɗan murmushi Naina ke faɗin, "Jiki da sauƙi Nur, yaya Lagos?" Murya a sake take faɗin, "Lafiya ƙalau. Bari na kawo maku ruwa." Ta miƙe da ƙyar, Nur ta yi saurin dakatar da ita tana faɗin, "Ki zaman gidan Allah, kar ki ji ciwo," ta yi maganar cikin muryar tausayi. Taɓa baki Turabi ya bar falon.
Kwana 2 kacal Nur ta sake da Naina sosai, tausayinta take ji. A ɓangaren Aliyu ko kallon arziki baya yi wa Naina, ya tsane ta tsanar da bai san ƙarshen ta ba. Da dare suna zaune a falo suna kallo, banda Naina da ke zaune a ɗakin ta, ba ta iya jure kallon tsanar da take gani a idanuwan Abu Turab. Anti, kin gansa ya daina harara, Anti Naina baya son ta ko kaɗan, cikin nan yana bata wahala. Nur ta ƙarasa maganar kuka na zo mata. Anti ta dariya tana kallon Aliyu take faɗin, so kai ka ji ka daina. Bai ce komai ba, ya ɗauke kai, yana son ɗan cikin Naina ita ce baya so. Satin su ɗaya babu laifi Turab na amsa gaisuwar Naina, har yana tambayar ta ba ta jin komai, tana amsa masa da babu wata matsala. Satin su ɗaya suka yi shirin komawa. A nan Nur ta murje ido ta ce ita ba za ta koma ba, a wurin Anti Naina za ta zauna har ta haifa masu bebi. Rigima sosai suka yi har yayi fushi yayi tafiyarsa, sai da ya kwashe wata 3 cur bai zo ba, wai shi alal dole yayi fushi. Ko a jikin Nur akai akai tana kiransa a waya kuma tana haɗa sa da Naina, haka yake ɗaure wasu kai kuma ɗaurewa kawai yake yi suna gaisawa. Cikin Naina ya shiga wata 9. Ranar wata Lahadi da safe sai ga Humi ta sauka garin Kano ɗauke da ɗan Alhaji Canji har a cikin gidansa. Shi ma lokacin ciwon zuciya ke damunsa. Ya girgiza da ya ga Humi ta taho masa da yaro mai kama da shi sak, har ta yatsun kafarsa iri ɗaya. A nan ta dire masa shi tana faɗin, aure na nan da sati 2 Alhaji, wani ɗan uwana na samu zai aure ni ya rufa min asiri, ga ɗanka na sunan ku ɗaya ana kiransa Khalil. Sai wata rana. Da haka ta juya kwaiwaiwayen mami ta yi kuka tamkar ranta zai bata. Haka ma Alhaji Canji ciwon sa ya tsananta, musamman ganin wannan abun kunyar da yayi. Da ƙyar ya lallashi Hajiya Zulfa, mace mai kawaici da ɗaukar kaddara, ta shirya masa fita don ya je ya nemi gafarar yarsa, don shi ya san tashi ta ƙare. Mami ta ƙara yi wa Khalil wanka, yaro mai kyau, komai namijinta bai baro ba, tana jin ƙaunar yaron a ranta. Jin wannan mummunan labarin da mahaifinta ya bata, nan take naƙuda ta kama ta. Aliyu ma yana Lagos, aka kwashe ta sai hospital. Cikin dare ta riƙa naƙudar har safe. Nur tamkar ita ke naƙudar, sai kuka take riska tana hango Abu Turab na tahowa. Ta ruga ta kankame sa, faɗi take tana laborum, dan Allah kar ta mutu yaya. Do something, I love her a lot. Tamkar Aliyu ake jira, sai gashi ta haifo santaleliyar yarta mai kama da ita sak. Aka naɗo ta a sola aka miƙa wa anti. Cikin tashin hankali Abu Turab ke faɗin, yaya jikin uwar? I'm sorry to say Aliyu, mahaifiyar ta rasu. Ga sako ta ce a baka. Likita ya miƙa wa Turab envelope. Jiki na kyarma ya amsa, wasu irin hawa yake zuba a idonsa. Ta mutu, ta rasu yaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake faɗa. Nan take Nur ta suma, kuka yake yi sosai yana faɗin, Naina ta tashi, ya yafe mata, yana son ta, ta tashi su yi aure. Haka ya koma wani irin zautacce a cikin hospital ɗin. Jin yake yi tamkar ya cire zuciyarsa ya ijiye a gefe. Ya ji mutuwar Naina Canji fiye da tunanin mai karatu. Sai dai mu ce Allah ya ji kanta ya kuma raya Miss Fatima Aliyu Bamalli rayuwa ta musulunci. Matashin saurayi ne ke fitowa daga cikin katon malmai kimanin shekara 36 a duniya. Zuwa wannan lokacin ya ƙara kyau da ƙiba, kuɗi sun zauna masa. Yana riƙe da manyan ledoji har guda biyu a hannunsa masu ɗauke da sunan kantin Raɗau a jikin ledar, da alamar shafin suke yi. Gefen Sanur ce riƙe da hannun Princess Naina Aliyu Bamalli, yar kimanin shekara 4. Ita ma Nur da ƙyar take ɗaga ƙafa saboda girman cikinta. Abu Turab ya rusuna ya buɗe mata marfin mota yana kallon cikin idanuwanta. Haka ita ma Naina ta yi tana koyon yarda daɗin ta yi wa mominta. Sai murmushi take, girgiza kai ta yi ta shige front side ya rufe. Ya buɗe wa Naina back side ta shiga, ya iji ledojin a gefen ta ya rufe. Sa'annan ya isa mazaunin direba ya yi wa motar ki gami da yin riba suka bar wurin. A hankali Turab ke tafiya. Shayi da toka da ke faɗin, wannan wurin yayi kaɗan daɗi, ka ƙara mana. Ware ido yana kallanta. Mumin ki ba ta son gudu a mota, ƙarar mu lallaba da ita my princess. Jike da shagwaba take faɗin, ni dai a gidan su Brush Yusuf za ku sauke ni.
Nuru ta harare ta, "Gobe gidan Granny za a kai ki, cewa da Hajiya Zulfa, kin kwana 2 baki tafi ba." Cike da shagwaba da curo baki take faɗin, "Ni ba za ni ba wallahi. Uncle Khalil na cin zali na," ta faɗa tana hawayen shagwaba. Turab babu shiri yayi fakin a gefen hanya, ya ɗauko ta cak ya ɗaura ta akan cinyoyinsa yana faɗin, "Duk wannan rigimar na menene, my queen? Ka faɗa wa Momi ni ba zan je gidan Granny ba. Our wish is my common princess Fatima Aliyu Bamalli. So ke Momi kin ji, queen ba za ta ba," ya faɗa yana ware idanuwansa a kanta. Harara ta jefa masa tana faɗin, "Dama kai ke sangarta wannan yarinyar, wallahi ni dai matafi." Ta yi maganar cike da shagwaba, dariyar Naina take yi tana faɗin, "Momi ta koma baby girl, Daddy jiyar da take yi fa." Haɗa su duka yi rungume yana jin ƙaunar su na ƙara zama a zuciyarsa. "Ina son ku duka, Allah ya yi wa rayuwarta tsawo na yi maku hidima mai yawa. Amin," Nur take faɗi tana ƙara shigewa jikin mijinta. So mai saurare, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kurakuran da na yi a cikin wannan littafin ina fatan Allah ya yafe min. Godiya ta musamman ga Haske Writers Association. Allah ya ƙara zumunci ya bar mu tare har aljanna. So mai saurare, ni ma dai yau na fara kuma yau na gama. So alhamdulillah. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa a cikin karatu na gaba insha Allah. Mun gode sosai masu sauraron wannan channel namu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB, cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu wato 081 42 80 01.